Shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa yana da yaƙini akan zai cimma babban ƙuduri na tarihi tsakaninsa da shugaban ƙasar China Xi a cikin wata ziyara da shugaban ya kai zuwa yankin ƙasashen Asiya a ranar Juma'a. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa yana da yaƙinin cewa zai iya cimma cikakkiyar yarjejeniyar kawo daidaito tsakaninsa da takwaransa na China Xi Jinping. A cewar Trump, wannan yarjejeniya za ta kasance ta musamman wacce wata ƙasa ba ta taɓa cimma ta ba tsakaninsa da China domin kawo daidaito akan abubuwan da suka shige wa ƙasashen biyu duhu, musamman a ɓangaren cinikayya da kuma diflomasiyya. A yayin wata tattaunawa da aka yi da shugaban a fadar mulki ta Washington DC, ya bayyana cewa ina da kyakkyawan dangantaka da Xi, sannan na san kuma hanyoyin da ake bi domin tattaunawa tare da shi. Duk da bambance-bambancen al'adu da ɗabi'u da suke tsakanina da shi, ina da tabbacin tarayya ta da Xi za ta samar da wani babban al'amari wanda zai amfani da Amurka da kuma duniya baki ɗaya. Masu nazari sun fassara wannan furci na shugaban ƙasar Amurka Trump a matsayin wani al'amari da yake nuna ƙarfin diflomasiya da mulki irin na shugaban ƙasar ta Amurka Trump, wanda yake bayyana cewa abu ne mai sauƙi a gare shi daidaita da shugaban ƙasar Rasha, afuwa, daidaita da shugaban ƙasar China, duk da yadda ake ganin lamari a baya bayanin tsakanin ƙasashen biyu ya ɗauki matuƙar tsimi, musamman bayan dawo wannan haraji mai matuƙar yawa wanda shugabannin ƙasashen suka lafta akan kowane ɓangare na ƙasashensu. An ayyana takaddamar nan da ke tsakanin yankin Taiwan da ƙasar China, wanda ƙasar ta China ke yi wa kallon yankin a matsayin wani yanki mallakinta, tamkar shugaban ƙasa Trump yana hasashen cewa zai iya warware wannan takaddama. An bayyana batun takaddamar Taiwan da ƙasar China ke yi wa kallo tamkar wani guri ne wanda ya kasance mallaki ƙarƙashin ikonta, kamar ana hasashen wannan furci na shugaban ƙasar Amurka Trump yana nufin cewa zai iya magance wannan takaddama da ke tsakanin ƙasar China da kuma maƙociyarta Taiwan cikin ruwan sanyi da lumana ba tare da an kai ga amfani da dakarun soji ba. An bayyana cewa tun a tenuwarsa ta farko, ma'ana tun lokacin da ya fara hawa karagar mulkin ƙasar Amurka, shugaba Trump ya taɓa ƙaƙaba wa ƙasar Amurka, ƙasar ta China wani babban haraji wanda aka ayyana abin ya kawo babban tashin gwauron zabi a kasuwannin duniya tare da kawo takaddama akan farashin kayayyaki. To amma a halin yanzu a ɓangare ɗaya, shugaba Trump yana ganin wannan ganawar take yunkurin gudana tsakanin ƙasashen nasu za ta samar da wata mafita ta hanyar samar da sahihiyar hanya domin kawo ƙarshen takaddama tsakanin waɗannan manyan ƙasashe. Zuwa yanzu dai baki ɗaya duniya tana yi wa kallon yankin Asiya domin ganin abin da zai wakana sakamakon ziyarar da shugaban ƙasar Amurka Trump yake yi a yankin a halin yanzu, inda aka tabbatar da cewa shugaban ya sauka a ƙasar Malaysia a wannan rana domin ganawa da shugabancin na ƙasar Malaysia. Sai dai a ɓangare guda, babban abin da ya fi jawo ra'ayoyin al'umma a faɗin duniya tare da mai da hankalinsu bai wuce ganawa tsakanin shugaban ƙasa Amurka Trump da kuma shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un akan takaddamar makaman nukiliya wata shafa tsawon shekaru ana jan kafa a kanta. Duk da kafin tafiyarsa, shugaban na Amurka ya bayyana cewa da yiwuwar zai amince da sanya ƙasar Koriya a matsayin wata ƙasa mamallakiyar makaman nukiliya, kamar yadda wani ɗan jarida ya jefa wa shugaban ƙasar tambaya lokacin da yake cikin jirgin Air Force One kafin ya kai ga tashi zuwa yankin na ƙasashen Asiya. Abin lura, wannan rahoton labarai ya kasance mafi sahihanci daga abubuwan da jaridun ƙasashen waje suka wallafa. Duk abin da aka ji na ambata a ciki ya kasance abin da ya zo a cikin jarida ne, ba wai ra'ayi na mawallafin ko kuma na mai wannan shafi ba.